Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar Fahima kashi na 10. Farisa da ke kallon su kuwa masa dariyarta take ganin yadda ya bi ta da kallo. Love, dariyar me kike yi? Cewar Anwar ya tambaye ta ƙasa ƙasa. Nuna masa Fuad ta dariya shi ma ya kana ya ce, "Dude, kula kar wuyanka ya kage." Ko kallon sa Fuad bai yi ba bare ya samu amsa. Miƙewa ya yi domin so yake yayi wanka, duk jikinsa baya ma jin daɗin ta. "Ummu na, zan shiga na yi wanka," ya faɗa tare da yana sumbatar goshinta kamar yadda ya saba a da. Kana ya shiga takawa cikin tafiyarsa da bata gama ƙwari ba domin barin falon. "Okay my son, a fito lafiya." Tana shiga kicin ɗin ta fara haɗa Indomie ɗin wanda ya ji red bell pepper, onion, chicken mince meat, green bell, yellow bell, little oil, powder garlic kaɗan. Kana ta sanya all purpose seasoning. Sosai kicin ɗin ke tashin ƙamshi wanda har su Ummu da ke falo suna jiyo aroma ɗin girkin nata. Kwai shida ta soya masa, kana ta juya Indomie a plate haɗi da ɗora kwan daga gefen Indomie. Tray mai kyau ta ɗora a kai, kana ta ɗauki table water da fork ta ɗora daga gefen tray ɗin. Wani plate ɗin ta ɗauko ta rufe abincin, kana ta fice zuwa falo. Tana zuwa falo ta tarar da baya nan, sai Ummu da ke waje ɗaya, sai Ummu da ke waya da Hajiya Sa'a, mahaifiyar Anwar, tana sanar da ita tashin Fuad ɗin. Daga yadda muryar Hajiya Sa'a ke tashi ta cikin waya zaka fahimci farin ciki tsantsa take ciki. Sauke wayar Ummu ce kana ta ce, "Ɗiyata ya shiga ɗakin ku, ki kai masa can." To, ta amsa haɗi da juyawa. "Assalamu alaika." Sallamar ta makale a bakinta ganinsa tsaye ɗaure da tawul yayin da ruwa ke ɗiga daga glowing skin ɗinsa. Juyowa ya ganin ta tsaya kanta a ƙasa ya sa shi takowa a hankali zuwa gare ta. Tire ɗin hannunta ya karɓa ya ajiye a saman dressing mirror. Numfashi ta sauke kana ta juya domin barin ɗakin. Hey, jin saukar muryarsa a kunnuwanta ya sa ta tsaya cak. "Dawo ki zauna." A sanyaye ta zauna tana faman murza wata ɗanyar azurfa da ke hannunta, sai ɗaukar ido take duk da babu wata kwalliya mai yawa a jikinsa, domin irin round ɗin nan ne sai fararen stone da aka zagaye azurfar da shi, duk da yayi mata yawa domin da baƙin zare ta ɗan naɗe shi kana yake ɗan zama a hannun nata saboda sosai take son zoben. A hankali ta ɗago kanta ta gansa yana brushing lallausar gashinsa yayin da yake sanye da black three-quarter trouser sai red armless shirt. Wannan ya fito masa da siffarsa ta ƙarfaffan maza. Ajiyar zuciya ta sauke tana yaba kyawunsa a ranta, yanzu ta fi ganin kyawunsa fiye da da. Kusa da ita ya dawo ya zauna, wanda hakan ya sa ta sake takura domin ganin shi take tamkar baƙonta, ganin shi take kamar wani sabon Fuad, ganin shi take kamar ba Fuad ɗinta da ke kwance always ba, ganin shi take kamar ba fufu ɗinta da take masa surutu ba, goge jikinsa da kuma bashi abincinsa ba ne. "Fahita, I'm hungry," ya faɗa tamkar mai raɗa. Lumshe manyan fararen idanunta ya yi jin sunan da ya kira ta da shi. Sosai take jin daɗin sunan, baya ga ummanta babu wanda yake kiran ya sake kiranta da haka. Sannan tana mamakin yadda ya riƙe suna, ashe ya riƙe sunanta. Mutumin da ke kwance baya motsi bare magana, amma sunanta daram a bakinsa. Janyo tebur da ke gefenta ta yi, kana ta ɗauko abinci ta ɗora a tebur ɗin. Buɗe abincin te, wanda hakan ya sa shi lumshe rikitattun idanuwansa domin sosai ƙamshin ya dake sa. Miƙewa ta yi domin ɗauko masa kwaf ɗin da zai sha ruwa domin ta manta ɗazun. Dakatar da ita ya kana ya ce, "Zan sha haka, karki damu." Zama ta ci gaba da murza zobanta, ganin bai ci ba yasa ta ce, "Ka ci abinci kada yi sanyi," ta faɗa cikin ɗan harhaɗa murya. Kallon ta yayi kana ya ce, "Ke nake jira, Fahi." Kana ya sake cewa, "Feed me as you always do." Ƙasa ta ƙara yi da kanta domin wani matsanancin nauyinsa take ji. "Please Fahi, our pupu is hungry." Ji ta yi kamar ƙasa ta tsage ta shige. Daman duk kiran da take masa da wannan sunan yana ji. Wayyo ni Fahi.
Fahima, ta faɗa a ranta. Ganin yanayin da ta shiga ya sa shi sakin murmushin gefen baki, kana ya yi bismillah ya shiga cin indomi wanda daɗinsa ke ratsa shi sosai. Ruwa ya ɗauko zai sha, ta yi saurin riƙe gorar ruwan tuno wani abu da ya faru. Kallon mamaki ya yi mata, girgiza kai ta shiga yi, kana ta ce, "Don Allah kai ka sha, ka manta?" Ta faɗa fuskar ta na nuna tsoro. Murmushi ya yi tuno da abin da ya sa ta yi haka. "Don't be afraid, okay? Na samu lafiya da yardar Allah, bayan ma duk ke ce kika dinga ɗura min ruwan ranar," ya faɗa cikin zolaya yana ɗan dungure mata kai. Cikin matsanancin kunya ta rufe fuskarta da tafin hannayenta, kana ta ce, "Ai na ga kamar kana jin ƙishirwa ne da yawa, shi yasa na baka," ta faɗa a sanyaye domin ta yi matuƙar tsorata ranar. Murmushi kawai yayi ba tare da ya ce komai ba. Da misalin ƙarfe 9 na dare zaune yake shi da Ummu da haɗaɗɗiyar falon su Hajiya. Ajiyar zuciya ya sauke lokacin da Ummu ta gama bashi labarin yadda aurensu ya kasance. Sosai ya ji tausayinta, domin ita ɗin ƙaramar yarinya ce wacce a shekarunta bai kamata ta fuskanci waɗannan wahalhalun ba. Sai dai ƙaddarar ta ce hakan dole ya zo mata. Hakika yana buƙatar jin cikakken labarinta, ya faɗa a ransa, kana ya ware lips ɗinsa ya ce, "Ummu na, karki damu, insha Allah komai zai dawo yadda ya dace. Allah ya sa son, domin ina so rayuwarta ta inganta, ina so naga tana farin ciki kamar kowa. Sai dai hakan ba zai yiwu ba har sai ta daidaita da abunta." Hannayenta ya kamo kana ya ce, "Ki kwantar da hankalinki Ummu, I promise to do my possible best dan ganin komai ya dawo normal. Allah ya maka albarka ya kuma ƙara maka lafiya." Da amin, ya amsa cikin ƙaunar mahaifiyar tasa. Sumbatar hannun ta kana ya yi mata sai da safe, ya fice daga falon. Tsaye take a cikin windo wanda kai tsaye kana hango harabar gidan da aka ƙawata da fitilu, kai ka ce da rana ne. Tunani take wanda baya wuce na 'yan gidansu, yayin da kuma wani ɓangare na zuciyarta ke fargaban zai ɗauke ta a matsayin mata ko akasin haka. Da alama bata san ya shigo ba domin ta yi nisa a duniyar tunani. Ƙura mata ido ya yayin da ya bi rigar jikinta da kallo wanda ya kasance yellow mai guntun hannu ya kai mata har ƙasa, sai dai sam bai da nauyi. Yayin da shape ɗinta na figure eight ya bayyana, wanda kana iya hango shafaffen cikinta, wanda hakan ya ƙara bawa wave hips ɗinta fitowa sosai. Cikin tafiyar ƙasaitarsa, wanda hakan ke nuna da shi ɗin ne tsayayye kuma lafiyayyen namiji ne, ya ƙaraso wajenta daidai saitin wuyanta ya huro mata iskar bakinsa. A firgice ta juyo tana ƙwalla ƙara domin kwata-kwata bata tsammaci hakan ba kuma bata ji shigowarsa ba. Haɗa bakinsa ya ba tare da ya mata komai ba. Bayan 2 minutes ya cire bakinsa, kana ya shiga toilet ba tare da ya ce mata komai ba. Tana nan tsaye har ya fito bai kula ta ba, ya je gaban dressing mirror ya zauna, kana ya fito ta da hannu. Cikin sanyinta ta ƙaraso gabansa. "Are you not tired of standing?" ya tambaye ta yana ɗage giransa ɗaya. Shiru ta ba tare da ta ce komai ba. "Babu amsa?" ya sake tambayar ta. Cikin zazzaƙar muryarta ta ce, "Eh." "Okay, fine," ya ce yana ɗan taɓa bakinsa. Lotion ya miƙo mata. Cikin daburbarcewa ta ce, Me zan yi da shi?" Murmushi da iyaka labbansa ya kana ya ce, "Shafa min zaki." Ƙasa ta yi domin ba ta jin za ta iya shafa masa, domin kwarjini yake mata sosai, domin ko da lokacin yana kwance tausayinsa ne ya danna nauyinsa haɗi da kunyarsa har take sanya masa kaya ba tare da wani tunani ba. Shi kuma mamaki yake yanda ko kallonsa ba ta iyawa yanzu saɓanin da. "Bahi, I'm waiting for you," ya faɗa a marairaice. "And idan kin gama, ga kayana nan," ya faɗa yana nuni da sleeping dress ɗinsa da ke kan gado. Ka ji Fu'ad ɗin da ka bar mana Fahi ta huta kanan to. Jin saukar husky voice ɗinsa mai ɗauke da amo na musamman ya sa ta lumshe idanunta, kana hawaye suka biyo baya. Ta yaya za ta sanya wa wannan babban kaya? Ta faɗa a ranta. Kana cikin shashshekar kuka ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri," ta faɗa tana haɗa hannayenta yayin da zuciyarta ke dukan tara tara, wanda kana iya hango Iya hango hakan ta yanda ƙirjinta ke sama da ƙasa. Ƙura mata rikitattun idanunsa ya a ransa yana faɗin, "Ko me abin kuka kuma?" Gulma, ya faɗa a ƙasan maƙoshi. Shiryawa ya shiga yi ba tare da ya kuma bi ta kanta ba. Ita kuwa idanunta ta rumtse, har yanzu bata buɗe su ba. Cak ta ji an ɗaga ta sama, waro manyan idanunta ta yi ta sauke su a kan nasa. Tsare gida ya yi alamar baya son musu ko ƙorafi. Shiru ta yi tare da lafewa a jikinsa tamkar wata kiti. Shimfiɗe ta yi, kana ya kashe ƙwayayen ɗakin, sai dim light da ke bedside drawer ya bari. Gadon ya hau, kana ya sake ɗaga ta cak ya ɗora a saman faffaɗan ƙirjinsa. Ajiyar zuciya ya sauke, haka ita ma, sai dai nata ɓoyayye ne. Tunani ya shiga yi, ta yaya zai fara bin, ta yaya zai bata farin ciki, ta yaya zai sa ta dariya, domin ita mai muhimmanci ce a gare shi. Wani ɓarin da zuciyarsa ya bashi amsar ilimi. Ya Ummu ta faɗa masa yarinyar na matuƙar son karatu, daga haɗuwar farkonsu ta fahimci haka. "Fahita," ya ja sunanta cikin bacci da ya fara ɗaukar ta jin muryarsa. "Na'am," ta amsa cikin muryar bacci. "Me yasa ki kuka ɗazu? An ba na son musu ko ƙarya?" Ya tambaye ta domin abin ya ɗan tsaya masa a rai. Bai so zuciyar ba zai so zuciyar da ta masa halacci ya zama shine silar damuwarta ko kukanta ba. Ya wuce haɗiye, kana cikin shagwaɓa haɗi da sakalci da bata san ta iya ba ta ce, "Ba kai ne ka ce na saka maka kaya ba, babba da kai?" Ta ƙarasa tana turo ɗan ƙaramin bakinta. Murmushi kawai ya yi jin saukar lips ɗinta akan ƙirjinsa, domin rigar jikinsa mai buɗaɗɗen wuya ne wanda kana iya hango lallausar gashin ƙirjinsa da ke ta sheƙi. "Ni kike turowa baki?" Ɗago kanta ta yi, kana ta shiga girgiza masa kai alamar a'a. Mayar da kanta ya kwantar, kana ya tofe su da addu'a. Bubbuga bayan ta ya shiga yi, wanda in less than one hour bacci mai daɗi ya yi nasarar ɗauke ta. Alarm ya saita ƙarfe 3 AM domin yin ibadar dare kamar yadda ya saba kafin kwanciyarsa jinya. Babu jimawa shi ma bacci ya ɗauke sa. 3 daidai ya farka, a hankali ya zare ta daga jikinsa, sai dai yana zare ta ta tashi. Bai ce komai ba ya sauka a gadon, ita ma bin shi take ƙoƙarin yi cikin magagin bacci. Ganin haka ya tsaya yana kallon yadda take haɗa hanya idanunta a rufe. Lallausan hannayensa ya sa ya shiga tafin fuskar ta, kana cikin cool voice ya ce, "Fahi, open your eyes." Jin muryarsa ya sa ta buɗe idanunta, kana cikin muryar bacci ta ce, "I want to follow you," ta faɗa tana karya wuya gefe. Kafaɗinta ya kamo, kana ya ce, "Alwala zan yi, koma baccinki," ya faɗa yana ƙoƙarin zaunar da ita akan gadon. "Mm," ta faɗa cikin zallar shagwaɓa, "ni ma zan yi alwalar." Kansa kawai ya jinjina ya shiga toilet ɗin. Bayan ya fito ta shiga, bayan ta fito ta tarar ya shimfiɗa sallaya, hijab ta ɗauko ta shiga ya ja su sallah. Bata rintsa ba sai bayan sallar asubahi. Washe gari, "Momi, ina kwana?" Fuad ya faɗa yana rusunawa. "Lafiya lau sannu yaron kirki, barka da arziki, Allah ya ƙara maka lafiya," ta faɗa tana ɗan bubbuga kafaɗarsa, cewar Hajiya Sa'a, mahaifiyar Anwar. "Amin Momi," ya amsa yana sakin murmushi da ke ƙara masa kyau. Kallo Farisa Hajiya Sa'a ta ce, "Ke ni ba na son iya yi ba, ki zo nan, kin wani takura kanki waje ɗaya. Ni ke ‘yata ce ba illo ba, saboda haka saki jikinki yadda muka saba," ta faɗa tana aika mata da hararar wasa. Kunya ya sake kama Farisa, ta kasa koda motsin kirki. Anwar murmushi ya saki, Anwar murmushi yake sa yake ƙasa ƙasa yana tsotsar yana sosa kansa. "Friend, how come you did not tell me about this? Since when, please?" Fuad ya faɗa farin cikin fuskarsa ya ki boyuwa. "Haba abokina, zan baka labari mana, so kake Ummu ta gane?" Ya faɗa yana ɗan satar kallon Ummu. Murmushi kawai Fuad ya yi ba tare da ya sake cewa komai ba. Su Ummu sarai suna jin sa, amma ko kallon su ba su yi ba, sai dai daga Ummu har Hajiya Sa'a a ransu suna farin cikin wannan haɗin. "Wai ina ɗiyar tamu? Ban ganta ba," in ji Hajiya Sa'a. "Bata daɗe da barin nan ba, tana ɗaki." Kallon Farisa ta Ummu ta yi ta ce, "Ki kira ta su gaisa da momin ko." "To," ta amsa kana ta miƙe. Tare suka fito da Fahima. Kallon ta yi cikin 3 second ya ɗauke kai. Royal blue Dubai abaya ne a jikinta tare da mayafinsa. Sosai kayan suka mata kyau, duk da babu makeup a fuskarta, amma sosai ta yi kyau. "Momi, ina kwana, barka da zuwa," ta faɗa tana durƙusa domin nuna ladabi a gare ta.
Lafiya lau ɗiyar kirki, cewar Hajiya Sa'a. Murmushi fal fuskarta domin sosai take son Fahima a ranta. Ina kwana ya Anwar? Lafiya lau amaryar abokina, ya faɗa da tone ɗin tsokana yana kallon Fuad. Lafiyayye harara Fuad ya sakar masa. Oho dai, gawa ta kira mi kawai, cewar Anwar yana rama hararsa. Dariya dukansu suka yi jin abin da Anwar ɗin ya faɗa. Tashi kin ji Fahima. Tashi kin ji Fahima, cewar Hajiya Sa'a. Miƙewa ta ta zauna kusa da Ummu. Rungumar ta Ummu ta jikinta kana ta ce, ya ta Fahima, yaushe ne zaki fara azumin? Azumin bakance na nufin misali mutum ya yi alkawari tsakaninsa da Allah cewa idan Allah ya cika masa burinsa na abu kaza zai yi azumi. Ya danganta da nawa mutum ya yi niyyar yi. Gobe insha Allah, ta amsa cikin sanyin muryar ta. Masha Allah, tare za mu yi domin cika alkawarin Allah. Ba mu gane ba uwa da ya, cewar Hajiya Sa'a. Murmushi Ummu Tekana ta ce, ya ta Fahima ta yi alkawarin za ta yi azumi idan Allah ya tashi kafaɗin son. Jinjina hankali da baiwar tunanin Fahima ta yi, dukansu suka yi, amma banda Ummu da ta san komai domin har ta daina mamakin hankali da tunaninta. Fuad kuwa sosai darajarta ta ƙara a idanunsa, tunda ita za ta iya yin azumi domin shi, to me zai hana shi? Kallon ta ya kana ya ce, guda nawa kika yi niyya? Kanta a ƙasa ta ce masa guda uku. Tare za mu yi, cewar Fuad. Ni ma zan yi abokina, cewar Anwar. Hannu Fuad ya bashi suka yi musaba a cikin ƙaunar abokinsa. Ni dai kun san bana jure azumi saboda ulcer ta, da ba haka ba ai tare za mu yi domin nuna farin ciki da godiya ga Ubangiji, in ji Hajiya Sa'a. Ni ma zan yi ƙoƙarin yi ko ɗaya ce, cewar Farisa cikin fuskar tausayi, kai ka ce an sa ta dole ne. Hakan kuma ya sa su dariya domin sun san ba ta jure azumi ko kaɗan. After one hour, har zuwa wannan lokacin hira suke. Gyara zama Hajiya Sa'a ta kana ta ce, Hajiya Kaltum. Na'am Ummu, ta amsa. Na ce wani walima ko fati kika shirya na taya Fuad murnar samun lafiyarsa? Murmushi Ummu ta yi domin ta san mahaifiyar Anwar da san irin su party stupid haka, ita kuwa ba su dame ta ba. Hajiya Sa'a, ban shirya komai ba, sai dai gobe Juma'a ina so in yi girki mai yawa domin a rabawa, har da ɗanyen abinci nake son a yi sadakar shi wa mabukata, sannan a yi sauka Alkur'ani mai girma. Murmushi irin nasu na wayayyun mata Hajiya Sa'a kana ta ce, duk da hakan za mu yi fati. Hajiya Kaltum, is better kin shirya ko kuma ni da 'ya'yana mu shirya abinmu, ta faɗa tana turo ɗaurinta gaban goshi, wanda hakan ya sa su sakin dariya domin yadda ta yi dole ka yi dariya. Kuma har da fati za mu shirya na aurensu domin dole mutane su san cewar Fuad ya yi aure, ya auri yarinya na kece sa'a, 'yar babban gida mai kyakkyawar zuciya, ta faɗa tana ɗan jujjuya jikinta daga zaunen domin sosai take jinjina wa ƙoƙarin Fahima. Haka kuma lokacin da ake neman wacce za ta auri Fuad aka rasa mai amincewa, sosai hakan ya taɓa mata rai domin da tana da ɗiya mace babu abin da zai hana ta ba su aurenta saboda mutuncin da ke tsakaninsu, domin yanzu tamkar 'yan uwan juna suke. Ko ba haka ba yara na? Ta faɗa tana kallon su. Farisa da ta ji za a yi fati ai tuni kunya ta gudu. Momi, haka ne wallahi, wayyo daɗi. Can't wait to see that day. Allah ya kai mu ranar, ta faɗa cikin tsantsan zumuɗi. Fuad, Ummu, Anwar, Fahima kuwa murmushi kawai suka yi. Ko kina da jani Hajiya Kaltum? Ta faɗa cikin sigar tsokana. A'a ni Kaltum ke da 'ya'yanki kun gama magana ai, Ummu ta faɗa tana ɗaga hannu sama irin saranda ɗin nan. Dariya suka sa gaba ɗaya kana suka yi fixing date ɗin zuwa nan da 3 weeks time. Jamila, the MTN number you dial is switched off, shine amsar da wayar ke bata a karo na babu adadi, amma ta ƙi haƙura da kiran saboda halin rikicewa da ƙunci da take a ciki. Tashin balagan tsuntsaye. Iska ta furzar tana yamutsa gashin kanta wanda ba shi da yawan kirki. A fili ta furta, ko me yake faruwa? Yau kusan sati ɗaya kenan wayarsa ba ta shiga. Jamila, Jamila, Jamila! Cikin sauri ta fito jin muryar Abu. Ɗakinsa ta shiga ta durƙusa gabansa. Abu, gani. Jamila, ya maganar mu da zuwan yaron nan? Eh, Abu ya yi tafiya ne, ya ce idan ya dawo zai zo, ta faɗa cikin cewa. Wannan shine dama na ƙarshe da zan baki, kar ki sake kawo min wani excuse. To Abu. Tashi ki je, Allah ya miki albarka. Amin, ta amsa kana Ta fito tana tunanin ko mai dalilin kashe wayarsa. Diyar albarka, har yanzu wayarsa bata shiga ba? Mami, wallahi bata shiga ba, na shiga uku. Masu sauraro, mu da kashi na 11. Kada ku manta da subscribe da liking da kuma sharing wa Mama Aisha Hausa Novels TV. Bisalam.